Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To, jiya Asabar ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin ta aka bawa Nijar a daidai lokacin take neman wani sabon salo na daƙile ficewarsu daga ECOWAS. Majalisar Yaƙi ta Isra'ila ta amince da aika masu shiga tsakani zuwa Qatar don ci gaba da tattaunawa kan shirin tsagaita wuta a Gaza. Daga nan za a ji cewa manoman ƙasar Poland sun toshe babbar hanyar shiga Jamus a wata sabuwar zanga-zangar adawa da ƙa'idojin EU da haraji a yau Lahadi.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummomi da ke zaune kan iyakokin Najeriya da Nijar na ci gaba da nuna farin cikinsu kan ɗage wasu takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi a kan Nijar.
Mu wanga takunkumi da an ka hidda muna nan Nijar, mun ji daɗi saboda muna jiran wagga rana Allah shi gwada muna ita, kuma Allah ya gwada muna ma da rai da lahiyan mu, mun ji daɗi. Yanzu abin da muka so, Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Daga nan za mu kawo muku sabon shirin dandalin 'yan jarida da Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar, inda shirin ya tattauna wasu muhimman labaru a Najeriya. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniya. Jiya Asabar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ce ta ɗage takunkumin ta aka bawa Nijar a daidai lokacin take neman wani sabon salo na daƙile ficewar wasu ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja daga ficewa daga ƙungiyar ta siyasa tattalin arziki, matakin da ke barazana ga haɗin kan yankin. Shugabannin ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun gana domin tunkarar rikicin siyasa a yankin da aka yi juyin mulki a watan Janairu, inda sojojin Nijar da Burkina Faso da Mali suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar mai ƙasashe mambobi 15. Bayan tattaunawar sirri, ECOWAS ta ce ta yanke shawarar ɗage takunkumin ta aka wa Nijar da suka da rufe kan iyakokin ƙasar, takunkumi kan babban bankin ƙasar da kaddarorin gwamnati, da kuma dakatar da hada-hadar kasuwanci nan take. A cikin wata sanarwa ta fitar, ta ce an yi hakan ne saboda wasu dalilai na jin ƙai, amma za a ɗauki matakin a matsayin sassauci yayin da ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin shawo kan ƙasashen uku na mulkin soja su ci gaba da kasancewa cikin ƙawancen da aka kwashe kusan shekaru 50 ana yi. Jiya Asabar Majalisar Yaƙi ta Isra'ila ta amince don aika masu shiga tsakani zuwa Qatar don ci gaba da tattaunawa kan shirin tsagaita wuta da kuma dawo da wasu mutane kusan 130 da aka yi garkuwa da su a Gaza, in ji jami'ai da kafafen yaɗa labarai na cikin gida. Wakilan Isra'ila sun koma ne a jiya Asabar daga tattaunawar zaman lafiya a birnin Paris, inda a ranar Juma'a suka gana da masu shiga tsakani a Qatar da Masar da kuma waɗanda suka taimaka wajen haɗa kan tsagaita wuta da aka yi a watan Nuwamba, inda aka sako da dama daga cikin waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su domin neman sakin fursunonin Falastinu. Majalisar Yaƙin ta gana a ranar Asabar don jin cikakken bayani kan tattaunawar, in ji mai ba da shawara kan tsaro Tzachi Hanegbi. Yau Lahadi rundunar sojin Ukraine ta ce Rasha ta yi asarar dakaru 409,820 a Ukraine a yaƙin da ta kwashe shekaru 2 tana yi kan Ukraine. Babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Ukraine ne ya wallafa asarar da Rasha ta yi a wani rahoto a shafin Facebook. Bugu da ƙari, rahoton ya kuma ce ƙasar Rasha ta yi asarar sojojinta 819 a ranar da ta gabata. Rasha dai bata ce komai ba. Rundunar sojin saman Ukraine ta sana a ranar Lahadi cewa dakarunta sun kakaɓo jiragen saman Rasha marasa matuƙa 16 cikin 18 da suka nufi yankunan Ukraine da dama.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗage wasu takunkumai da ta kakaba wa jamhuriyar Nijar bayan wani taro na musamman da ƙungiyar ta gudanar a ranar Asabar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, kan zaman lafiya da siyasa da kuma tsaro a yankin ƙasashen ƙungiyar. Al'ummomi da ke zaune kan iyakokin Najeriya da Nijar dai sun nuna farin cikin su kan wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka. Daga Birnin Konni ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
Biyo bayan sanarwar ɗage takunkuman da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko yawo ta ba da a kammala taronta a hedikwatar ta da ke Abuja, birnin tarayyar Najeriya, a ranar Asabar da gabata. Yanzu haka ɗaya daga cikin fannonin da mazamna iyakokin Nijar Najeriya suka sakawa idanuwa shine kasuwanci. Ta la'akari da yanda abin ya tagayyara a tsawon watanni 7 da Nijar ke cikin takunkumi. Malam Musa Idrisa Kado mai inkiya Oja, masanin harkokin ƙasa da ƙasa ne, na cewa wannan abin ya yi kyau saboda kowace ƙasa ba za ta isar makanta ba.
Saboda duk ƙasashen duniya hulɗa da su yana da muhimmanci kuma yana da kyau, saboda hulɗa da ƙasashe na makwabta abu ne mai muhimmanci. Kenan ya kamata mutane su san da abun da an kai na maraba da wannan abu, kuma Allah Ubangiji ya sa shi ya alheri da ƙasashen da mu da Nijeriya duka da wani ƙasashe duka makwabta, saboda ka gani fannin kasuwanci, fannin zarga-zarga da mutane talakawa kowa da wadata. Wannan yana da kyau, saboda in ba haka an kai ba, saboda kowa tsakanin mu da mu da su kowa ya wahala.
A nasu ɓangaren 'ya'yan Najeriya da na haɗu da su a kan wannan iyakar ta Nijar da Najeriya a yau ranar kasuwar ƙasa da ƙasa ta Illela Local Government da ke tattara jama'ar ƙasashe da dama na nahiyar Afirka ta Yamma, sun yabawa cire wannan takunkumin da ECOWAS ta wa Nijar.
A matsayina na ɗan Najeriya, mun ji daɗin fidda wannan takunkumi da aka sama ainihin ƙasa domin ci gaba ainihin ga kowace ƙasa, domin a ji daɗin zamantakewa. Saboda haka yanzu babu wani abun da za mu yi illa muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya kama su wannan tunani na ainihin buɗe wannan boda domin mu samu ci gaba tsakaninmu junanmu.
Ne Ibrahim Mai Grace, ƙwarai nike local government. Kuma muna godiya sosai, kuma muna matuƙar jin daɗi. Wallahi muna godiya kuma muna matuƙar jin daɗi irin wanga al'amari da ya samu na farin ciki. Wallahi mun yi murna sosai, tunda farko muna cikin hawala'i, wallahi a ce ba a ƙetarowa kuma ba a shiga. Mu mun shiga hawala'i, tunda mu dai nan Nijar nan na a wurin neman abincin mu. Wallahi cin mu da shan mu nan na Allah ya sa yake, kuma nan na muke neman shi, kuma Allah gwargwadon hali muna samu.
A nasu ɓangaren 'yan Nijar da ke wannan iyakar ta ƙasa da ƙasa sun godewa wannan matakin na cire takunkumi wa ƙasar su.
Mu wanga takunkumi da an ka hidda muna nan Nijar mun ji daɗi, saboda muna jiran wagga rana Allah shi gwada muna ita, kuma Allah ya gwada muna ma da rai da lahiyan mu, mun ji daɗi. Yanzu abin da muka so, Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya suke, saboda mi mu dai tun ba a mu ba mun iske ta haka. Yanzu kuma da Allah ya yi muna yawancin rai, yanzu ga shi ana son a haɗa su a gama su, kuma Allah ba zai yarda ba.
Zabura. Mun ji daɗin wanga al'amari da yanzu an ka zo ƙarshe na buɗe boda ta Najeriya. Alhamdulillah, wallahi abu yayi yayi wallahi. Kuma gwamnatin Najeriya, Allah shi mai albarka da shi tsakanin wanga al'amari an ka daidaita wallahi. Yayi, mun ji daɗin wanga abu wallahi. Ubangiji Allah ba zaman lafiya.
Shi ma wani ɗan ƙasar Benin da ke zamne a jamhuriyar Nijar cewa yi.
Bon, moi, je suis un Béninois. Donc, je vis actuellement au Niger.
Ni ɗan Benin ne kuma ina nan zamne a jamhuriyar Nijar.
Je suis venu faire, nous les citoyens qui sommes actuellement au Niger, nous sommes vraiment contents pour que ces sanctions soient définitivement levées.
Gaskiya mun ji daɗi tun lokacin da aka ɗage waɗannan takunkuman, mun ji daɗi sosai.
Donc, on est vraiment heureux.
'Yan Nijar dai sun waye gari suna godiya ga Allah tare da karrama shugaban ƙasar Togo, wanda shine ya yi tsaye tsayin daka ganin hakan ta tabbata, tare da shi hadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gai da Haruna, yanzu kuma ga Sarfilu ya da mana da ƙarshen labaran duniyar.
Manoman ƙasar Poland sun toshe babbar hanyar shiga Jamus a wata sabuwar zanga-zangar adawa da ƙa'idojin ƙungiyar EU da haraji a yau Lahadi. Manoma a faɗin Turai sun kwashe makonni suna zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da abin da suka ce na ƙa'idojin muhalli da ya wuce kima, yin gasa da shigo da wasu kayayyaki masu sauƙi daga wajen Tarayyar Turai da kuma ƙarancin kuɗin shiga. A yau Lahadi ne manoma daga Poland suka tare babban hanyar A2 kusa da Sulvilis a gabashin kan iyaka da Jamus. Kakakin 'yan sandan yankin Ewa Mufulo ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa an kafa shingen ne da ƙarfe 1 na rana. Da farko dai manoman sun yi shirin rufe hanyar na tsawon kwanaki 25, amma sun rage shi bayan tattaunawa da wakilan yankin da 'yan kasuwa da masu safara.
A yau Lahadi ne aka buɗe rumfunan zaɓe a ƙasar Belarus da ke ƙarƙashin ikon 'yan majalisar dokoki na ƙananan hukumomi da ke shirin tabbatar da mulkin kama karya na shugaban masu mulkin ƙasar. Duk da kiraye-kirayen da 'yan adawa suka yi na ƙauracewa zaɓen, waɗanda suka yi watsi da zaɓen a matsayin zaɓe maras amfani. Shugaba Alexander Lukashenko, wanda ya kwashe shekaru kusan 30 yana mulkin Belarus, ya zargi ƙasashen yamma da yunƙurin yin amfani da ƙuri'un wajen gurgunta gwamnatinsa da kuma dagula al'ummar ƙasar mai mutane miliyan 9.5. Yawancin 'yan takara wato na cikin jam'iyyu huɗu da aka yi wa rajista a hukumance: Belarus, jam'iyyar Kwaminisanci, da jam'iyyar Liberal Democratic Party da jam'iyyar Labour and Justice. Waɗannan jam'iyyun duk suna goyon bayan manufofin Lukashenko. Kimanin wasu jam'iyyu guda 10 ne aka hana yin rajista a bara. Jagorar 'yan adawa Belarus, Svetlana, wanda ke gudun hijira a makwabciyarta Lithuania, bayan ya kalubalanci Lukashenko a zaɓen shugaban ƙasa na 2020, ya buƙaci masu kada ƙuri'a da su ƙaurace wa zaɓen. Daga ƙarshe, Donald Trump ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a jihar South Carolina, inda ya doke babbar abokiyar hamayyarsa ta ƙarshe, tsohuwar jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, a jihar ta. A yanzu Trump ya share duk wata takara tare da samun mafi yawan wakilan Republican, wanda ya ƙara samun nasarorin da ya samu a baya Iowa da New Hampshire da Nevada da tsibirin Virgin Island. Ba makawa za a sake fafata a zaɓen 2020 da shugaba Joe Biden. Nasarar da tsohon shugaban ya samu a ranar Talata zai ƙara matsin lamba ga Haley, wacce ta kasance gwamnan South Carolina daga 2011 zuwa 2017, ta fice daga takarar fidda gwanin. Amma Haley ta tara maƙudan kuɗaɗe na yaƙin neman zaɓe, kuma ta sha alwashin ci gaba da kasancewa a gasar duk da yawan tambayoyi game da inda za ta iya lashe duk wata gasa mai zuwa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun matashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Malamai, barkanmu da dawowa shirin dandalin 'yan jarida na Muryar Amurka kan muhimman lamura da suka faru a wannan mako a Najeriya. Za mu taɓo batun nan na shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya ce gwamnati ta ba wa gwamnoni naira biliyan 30 waje ma da kuɗaɗen da suke samu a wata-wata. Sai kuma mu taɓo maganar nan ta rufe kafar nan ta Binance da gwamnatin Najeriya ke zargi da ta da farashin dala. Sannan wataƙila muna da lokaci sai mu taɓo rahoton hukumar zaɓe da ke nuna dalilan wannan shafi na tattara sakamako na na'ura bai yi aiki ba zaɓen 2023 da ya gabata. Muna tare da Hayatu Husaini, wanda ɗan jarida ne mai zaman kansa Abuja ma yana aiki da jaridar nan ta Neptune, sai kuma Jamilu Bala Muhammad, wanda shi ma ɗan jarida ne mai zaman kansa Abuja. Hayatu, me za ka ce kan wannan ikirari da shugaban majalisar dattawa ya kan gwamnoni?
Malam Nasiru, wannan ikirari da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya yi, to a halin gaskiya dai in dai babu kanshin gaskiya ba zai fito ya wannan magana ba. Amma da ya yi wannan bayani, sai gwamnan Oyo Seyi Makinde ya fito ya kalubalanci shugaban majalisar dattawa da cewa wannan magana da ya ba haka yake ba, su gwamnoni ba wanda ya ba su wannan kuɗi, saboda ya ce yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokaci ne na serious aiki. To saboda haka ya ce wannan abu ne wanda zai iya kawo rudani a tsakanin jama'a. Su fa su wakilai ne na jama'a, suna shugabannin jama'a ne, ba kuma wai sun zo su yi wasa ba ne, jama'a suka zaɓe su. Amma duk da haka, tun da dai shi 'yan Najeriya kowa sun je ma sashen da shugaban majalisar dattawa ya yi, da shi kuma gwamnan Oyo ya ce a madadinsa na gwamnan Oyo da kuma mataimakin taron gwamnoni na Najeriya.
Yake magana, ya ce kuma ya tsaya tsayin daka a wannan magana, baya janyewa da baya. To amma ni abin da nake gani shine, in dai zancen cewa ba ba su kuɗi ba da gaske ne yadda ya faɗa, da ya kamata wayansu gwamnoni kamar gwamnan Borno, gwamnan Niger ko kuma gwamnan Katsina, wayanda ake ga yanzu su ne suke kan gaba wajen a arewa, especially ma arewa, yanda suke da kuzari, jama'a na yaba su, ya kamata a ce su ma sun fito sun mai da martani.